أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 9 ga watan 6, watan Jumada al'akhira, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 30 ga watan 11 miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na Bulugul Maram na Al-Hafiz Al'allama Ibn Hajar Al-Asqalani. In ba ku manta ba, karatunmu na gaba muna cikin littafi wanda ke magana game da al'aiman wan nuzur, waton rantse-rantse da kuma bakanci. Mun gama kashi na farko wanda shine rantse-rantse, mun ji kashe-kashen rantsuwa da wadda ake wa abin nan na kafara da waɗanda ba a wa kafara. Aimanul lagwi, aimanul gamus, dukkan su ba a yi musu kafara sai dai istighfari. Sai kuma wadda ake wa kafara, mun ji abin da ake kafara da shi da kuma sharuɗa da sauran hukunce-hukunce wanda suka shafi wannan babin. Yanzu sai ɓangare na biyu na wannan littafi shine bakance. Dama mun yi magana cewa da rantsuwa da bakance suna da alaƙa. Alaƙarsu kuma shine kowanensu ba Allah ya azama mutum ba, mutum shi ya ɗauka ma kanshi, ya lizimta ma kanshi abu, don haka abin nan da ya lizimta ma kanshi ya haushi. To don haka shine alaƙarsu. Alaƙa ta biyu shine lokacin da mutum ya yi rantsuwa ko ya yi bakance, idan na cewa zai aikata kaza ko kuma zai bar kaza, idan abin bai samu ba zai yi kafara. Kafarar da ake yi ta rantsuwa ita ake ta bakance. Kun ji alaƙar su. Dan shi ne malam ya haɗa hadisan rantsuwa da hadisan bakance wuri ɗaya. To insha Allah za mu ci gaba game da wannan babi. To kafin mu ci gaba, me ake ce ma bakance? Bakance ko alwashi. Bakance malamai suka ce shine mukallafi ya lizimta ma kanshi wani abu domin Allah, ya ce kaza ya lizimta gare ni wanda zan yi domin Allah. Wannan abin kuma ba wajibi ba ne akan shi ba, shi da kanshi ya lizimta ma, ya wajabta ma kanshi. Ga shari'a ba a wajabta mishi shi ba. Ga magana ce yayi ko wani abu duk da ke nuna wannan, ko da ba magana ba, kaga kamar rubutu yana ɗaukar abin matsayin wannan. Kuma bakance ɗin nan malamai suka ce ko da da kafiri ne, ko kafiri yayi wannan bakancen, yayi wannan alwashin, ya haushi. Wato ya shiga musulunci, in bai yi ba can ko a cikin musulunci zai zo ya aikata wannan. To bari mu har wa yau mu koma ma wannan definition, wannan a ma'ana ta bakance. Mukallafi ya lizimta ma kanshi abu. Kaga mukallafi ne abin da muka sani, baligi, musulmi mai hankali. Duk da cewa mun ce ko da kafiri ne, kafiri bai bai zama wajibi gare shi sai ya shigo musulunci. Amma in yi alƙawari ko da ba lokacin da yake musulmi ba, idan shigo musulunci wannan abin kuma shari'a ta yadda da shi zai yi. Ina muka samu wannan? Shine Sayyidina Umar dan Khattabi ya ce ma ya Rasulullah, lokacin jahiliya kafin musulunci na yi bakance na cewa zan yi sallah a Masjidil Haram, zan yi sorry zan yi abin da itikafi a Masjidil Haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka cika bakancenka, alƙawarin da ka yi. Kun ga a lokacin da Sayyidina Umar yayi wannan ba musulmi ba ne, amma abin da ya shigo musulunci ya haushi, sannan kuma abin ya halatta a musulunci shine ya itikafi. Da yanzu yayi bakancen wani abu wanda ya zama haramun, da ba zai aikata ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce mai je aikata ba. Mun gane? To don haka mutum baligi musulmi mai hankali ya lizinta ma kanshi wani abu bisa ga zaɓin shi, muhtar, bisa ga zaɓin shi. Don haka duk wanda aka tilasta yi bakance, kun gani bakancen nan bai haushi ba. Kuma abin da kasance Allah bai wajabta mashi ba. A nafila Allah bai wajabta maka ba. Azumin nafila Allah bai wajabta maka ba. Itikafi Allah bai wajabta maka ba. Duka abubuwa ne na neman lada. To mutum idan ya ce wannan ya zama wajibi garan in yi kaza, to ya zama bakance kuma zai cika shi. To mun ji ta'arifi na bakance. To sai mu zo ga magana ta a shi bakancen kala kala nawa ne. Malamai sun kasa bakance kusan gida shida. Na farko, mutum kawai ya ce a lallai alwashi, na yi alwashin ga Allah Maɗaukakin sarki, zan yi kaza, zan yi kaza. To a nan idan ya ce bai faɗi ko me ya yi alwashi kawai bai faɗi abin da zai yi ba, to a nan wannan alwashin da bai ambaci abin da zai yi ba, azumi ne ko sallar dare ce, in abin nan da ya bakance cewa in yayi kaza yayi alwashi, to idan bai yi shi ba zai yi kafaratul yamin, kafara ta rantsuwa. Mun ji yadda ake kafara rantsuwa can baya. Mun gane wannan? Mutum ne ya ce in ya aikata kaza to yawa Allah alwashi, amma bai faɗi wa Allah alwashin me ba. To a nan in ya aikata kaza ɗin nan ko bai yi kaza ɗin nan ba da ya ce, to abin da zai yi shine a kafara rantsuwa. Kun gane ko jama'a? Mun ji na ɗaya. Na biyu shine saboda mutum ya hana ma kanshi wani abu, ya ce lallai wallahi ba zai yi kaza ba, in yayi kaza zai yi azumi misali. To ko shi a nan in ya aikata kaza ɗin nan zai yi azumi. Ko kuma in bai aikata ba zai yi kafara. Sai kuma na uku, alwashi wanda yake halat. Ba wani abu mutum ya ce yawa Allah alwashin zai saka, zai sayi mota. Kun ga wannan mubah ne, ba wani abu ne na ibada ba. To nan ko shi aikata ko shi kafara har wayo ga wannan. Sai na huɗu wanda shi kuma ba a son shi, shine alwashi wanda yake makaruhi. Shine irin ɗabi'ar da wasu ke yi, musamman Laraba, ce in yayi kaza, in kamar yayi baƙo, ya ce in yayi baƙo ila ka mashi abinci bai ci ba, sai ce wallahi in baka ci ba matar shi ta saku. Shine ake ce ma aymanu talaqi. Shine mai ahlar yake cewa aymanu talaqi da rantse-rantsen saki. To makaruhi ne. Mun gane? Makaruhi ne. A mazhabar mu ta Malikiya idan mutum yayi rantsuwar saki tayi, dan rantsuwa ba a wasa da ita. In bai ci abincin nan ba matar shi ko ta saku. In baƙon nan nashi bai ci abinci ba matar shi ta saku. Don haka ba a son wannan. Ba a son mutum a ko da yaushe ya sanya abin nan auren shi, mace ɓoye Allah tana gida ba ta san hawa ba ta san sauka ba, saboda kana son ka tilasta wani ya ci abinci ko ya wani abu, ka ce matarka ta saku. Wannan ba a son wannan. Sai na biyar, alwashi bakance wanda ya zama haramun ne shi. Mutum ya yi shi ma haramun ne. Shi ne mutum ya alwashin sai ya kashe wani. Kun gane? Ko sai ya sha giya, ko duk wani alwashi na aikata haramun, shi wannan mutum ba zai aikata shi ba. To sai kuma alwashi wanda biyayya ce ga Allah, shi kan ya ambaci suna. Kun ga na farko bai ambaci abin da zai yi ba. Shi ne ya ce in Allah ya biya mashi kaza, to ya yi alƙawalin zai je hajji. Ko in Allah ya biya mashi kaza, ya sa wani nan da ya ɓata ya dawo, zai yi azumi 10. Kun gane? To shi ma wannan ba a son ka yi alwashi, amma in ka yi shi wajibi ne. Dan shi ne malamai suke cewa wato al'amarin alwashi yana cikin ibadu masu ban mamaki. Ga ƙa'ida ta shari'a jama'a, means, wasa'il da kuma abin nan alwasila da gaya. Abin da ake cewa wasila shine means, hanyoyin da za su taimaka maka ka yi abu. To da waɗannan hanyoyin da abin da za ka yi, dukkansu suna da alaƙa da juna. Don shi ne suke cewa abin nan, me yake da suna, means by justifying ɗin goal, ko by justifying ɗin me ba a shari'a. Waton dan kana son ka aikata wani abu na alkhairi, to dole ka bi hanyoyi waɗanda suka dace, legitimate hanyoyi. Ba wai don muradin ka alkhairi ba sai ka bi wasu hanyoyi waɗanda suke haramu, bai halatta ba. To a musulunci alwasa'il laha ahkamul maqasid. Wasiloli, hanyoyin da zaka bi, means, hukuncin su guda da niyyarka, abin da kake son ka cimma. To don haka hanyar da zaka bi kai aiki na alkhairi, kai yanzu abin da kake so, kana son ka gina masallaci, to duk hanyar da zaka bi, wasilar da zaka bi ta gina masallacin nan ta kasance hanya ce halattacciya. Ba wai don kana son ka gina masallaci ba ka ɗauko kuɗin haramun. Mun gane ko jama'a? Ko ka kashe mutane domin ka samu ka ƙwace kuɗin mutum ka je ka aikata wani abu na alkhairi. A'a, Allah baya so. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. To amma shi alwashi yana da bambanci da wancan. Shi alwashi means ɗin shi ba a so, ga shari'a ma ba a son kai alwashi. Za mu gani a cikin hadisin da za mu zo. Amma shi fa in kai alwashi shi kuma wajibi ne. In kai alwashi wajibi ne ka cika, amma fa ba a son ka yi. Ba a son dukkan tashi ka ce kai alwashin kaza, ba a so. Amma duk lokacin da ka yi alwashi lalle wajibi ne ka cika shi. Shine Allah ke cewa yufuna bin nadari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Cikin ɗabi'u na musulmi muminai shine suna cika alwashi, suna jin tsoron yinin nan da ya kasance sharrin shi ya yawaita, ya tsawaita. Wannan kenan game da alwashi. Insha Allah sauran hukunce hukunce kila za su zo idan muka zo wajen bayani na hadisai insha Allah. To sai mu karanta hadisi na gaba wanda shi ke magana akan alwashi a wannan babi. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن النذر وقال إنه لا يأتي بخير وإنما يستخرج به من البخيل. متفق عليه. Wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara mashi yadda, da shi da mahaifin shi Sayyidina Umar radiyallahu anhuma, Yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ya ji wannan magana da Annabi, wato ba magana shi Abdullahi Ibn Umar ce ba. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga alwashi, yayi hani daga bakance. Annabi ya hani. Annabi ya ce wa qala, ya ce ka sani fa alwashin nan bai iya zo maka da wani abu ya jawo maka alkhairin da Allah bai niyya ya baka ba. Dan kayi alwashi ba shi ke nuna cewa lalle alheri sai ya same ka ba. Daga dai ma wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Daga alwashin nan ake samu a kwato wani abu daga maruwaci. A kwato wani abu daga maruwaci. Mi wannan hadisin ke nufi? Malamai suka ce na farko hani ga ƙa'ida ta shari'a, idan hani ya zo haramun ne kai wannan abin. Amma ana samun wani ɗan kilu, wani ɗan abu da ke canza haramcin abin ya mai da shi makaruhi. Me ya canza shi ya mai da shi makaruhi? Shine magana da Allah ya yabi waɗanda suke cika alwashi. Kaga yufuna bin nazari. To don haka Allah ya yabi masu cika me? Masu cika alwashi, sai ya nuna cewa ya lalle kenan in dai har an yabi masu cika alwashi, to yin alwashin ba haramun ba ne, sai dai makaruhi ne. Ba a son kai alwashi, ba a son kai bakance, amma in kai wajibi ne ka cika. Nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai zuwa da wani alkhairi, malamai suka ce saboda yana iya yiwa mutum yayi alwashi ya shedan ya sa mai kasala ya kasa yi. Yana yiwa mutum yayi alwashi abin yayi nauyi gare shi, ka azama kanka abin da baka iyawa. Mutum ne yayi alwashi, kamar da wani yayi alwashin cewa in Allah ya bashi iko ya aure wance zai yi azumi 1000. Kun ga Allah madaukakin sarki bai aza maka wannan, kuma Allah ya jarabce shi dan jaraba ce ya aure ta. Yanzu bayan ya aure ta kuma yazo yana neman fatawa. Kafin shi wannan bakancen bai nemi fatawa ba sai da ta zo ta lalace mashi. Kun ga wannan bai zuwa da wani alkhairi. Kuma mu sani alwashi kamar da Annabi yake cewa bai zuwa da alkhairi in the sense that bai sa abinda Allah ya niyyar shi faru shi ki faruwa, ko abinda Allah ya niyyar a abin nan ba zai faru ba, wai saboda alwashin ka Allah ya canza shi. Mun gane ko? Ko Allah ya canza shi ba zai faru ba. Sai dai wannan da yake ganin cewa in yayi haka kamar wata dubara ce yana wa Allah sharaɗin in Allah ya mai kaza shi kuma zai yi kaza. Bai iya ɗoka kuɗi ya ba talakawa ya yi sadaka, amma yanzu ya sharɗanta ma Allah in Allah ya biya mashi buƙata kaza zai saye abin nan, zai ci da talaka 100, miskini 100. Kaga kenan an fitar da wani abu, an ƙwaci wani abu daga maruwaci. Da in ba dan haka ba zai yi ba. Don haka kaga cikin abu da ake cewa bai zuwa da alkhairi shine a bai sa Allah madaukakin sarki ya yi maka wani abu wanda Allah madaukakin sarki bai niyya yi maka ba. Don haka ba a son mutum ya yi alwashi, kamar da aka ce kuma alwashi wannan ɗin makaruhi ne, amma alwashi na aikata haramun, ko mutum ya ce zai je a wajen bakancewa a abin nan kabari, to dukkan shi haramun ne, shi ba ma makaruhi ba ne. Malamai sun ittifaki dukkan su akan cewa lallai cika bakance wajibi ne mutum ya cika bakance. Mun gane ko jama'a ko? Wannan kenan ga wannan hadisi. Sai mu je hadisi na gaba. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كفارة النذر كفارة يمين. رواه مسلم. وزاد الترمذي فيه إذا لم يسمه وصححه. ولأبي داود من حديث ابن عباس مرفوعا من نذر نذرا لم يسمى فكفارته كفارة يمين. ومن نذر نذرا في معصية فكفارته كفارة يمين. ومن نذر نذرا لا يطيقه فكفارته كفارة يمين.
Wa isnaduhu sahih illa anna al-huffaz rajjahu waqafa. Walil Bukhari min hadisi Aisha: wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Wa li Muslim min hadisi Imran: la wafa'a li nadhrin fi ma'siyah. Wannan hadisai ne malam mu'allif Al-Hafiz Ibn Hajar ya haɗa wuri ɗaya waɗanda duka suna da alaƙa da juna. Hadisi na farko daga Uqba bin Amir, wanda malam ya gaya mana cewa Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. A hadisi mai lamba 1645. Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito wannan hadisi. Me yake cewa? Yake cewa kafarat wanda yayi bakance shine kafarar rantsuwa. Kai kayi bakancen zaka yi kaza baka samu kai ba, ko ba za ka yi kaza ba kai aikata, to za ka yi kafara ta me? Za ka yi kafara ta rantsuwa. Me kafara rantsuwa jama'a? Ya ake kafara rantsuwa? Ya a cikin suratul Ma'ida Allah ya gaya muna cewa la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratuhu. Me Allah ce? It'amu asharati masakin. Don haka wannan rantsuwar da ake wa kafara idan ta auku, zaka ci da miskini 10. Miskini 10 nan ciyarwa shine abinci completely. Kana iya haɗa su ko ka yi abincin mutum 10, shinkafa da miya da nama. In zaka kyautata ka samu ɗan drinks ka aza, saboda wallahu yuhibbul muhsinin. Ka aika mu abin nan. Kun gane jama'a ko? To in mutum bai ci da mutum 10 ba, Allah ce min awsadi ma tud'imuna bi abin nan tud'imuna ahlikum, daga tsaka-tsakiyar abin da kuke ci da iyalinku. Ba abinci mai tsada ba, a ce sai ka kai su abin nan babban hotel sun ci abinci, ba kuma abinci irin shinkafa garau-garau ɗin nan ba. Abinci kai kan dai tsaka-tsakiya shi zaka ci da su. Kun gane ko? Ehen, kada ka ji an ce ka ci da miskini ka je a yi musu shinkafa da wake da mai. Shinkafa da wake da mai ba ita ce tsaka-tsakiya ba. Ita ce ta ƙasa, ko ka je a yi musu kwaɗo. Kun gane ko? A'a. Abinci dai na tsakiya na wanda average mutane shi suke ci. Ina ji ko? Jama'a yanzu indomie da kwai average ne? Eh, abincin gwauraye ne. Ko ba haka ba? Eh? Ko ku da kuna gwauraye kuke cin indomie da kwai. Kuna ji ko? Abincin gwauraye ne. Shi iyaka abincin shi kenan. To don haka min awsati ma tu'imuna ahlikum aw kiswatuhum, ko yi musu kaya. Mutum ya yi musu tufafi, kuma tufafi na al'adar wannan mutane. Kamar irin mu a nan kun ga riga da wando. Irin Larabawa su ma abin nan riga da wando, ko kuma kawa mutum gyabto. Irin ƙasashen mutanen East Africa kada ai ba mutum zane da kuma abin da zai yafa. Shine tufafinsu. Aw tahrir raqaba, ko kuma mutum ya ‘yanta wuyaye bawa ko baiwa. Raqabatin mu'mina, sai mutum ya ‘yanta bawa. To kun ga kowane jama'a duk kun ga ai ina ganin ci da mutane 10 ya fi sauƙi fiye da yi musu tufafi. Yi musu tufafi ya fi sauƙi da mutum ya ‘yanta bawa. To nan zaɓi aka baka, an ce au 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 au, duk wanda kake da shi sai ka yi. Kuma a nan au au ɗin nan baya nuna cewa ga wanda za ka fara yi farko, duk wanda ka yi ya sauƙaƙa gare ka sai ka yi. Amma faman lam yajid, wanda bai samu wannan yin ɗaya daga cikin wannan guda uku ba, Allah ya ce fa siyamu salasata ayyami, sai mutum ya azumin kwana 3. Zalika kaffaratu aymanukum idza halaftum. Ashe ba za ka juya ka je ka yi azumi ba, azumi alternative ne, ba shine asali ba. Sai in ɗaya daga cikin waɗannan guda uku bai samu ba, ba ka iya ci da mutum 10, ba ka da hali.
To kaga baka iya ci da mutum 10, wani zai ce to balle kaya, to ai yana kana da kaya abin nan ya duka a cikin store ɗinka ko kaya gado sai ka yi. Wani ya ce ah, baka ma da kuɗin ciyar da abin nan balle ɗan ta bawa, ai yana kana da bawa. Mutum nawa yake da asset? Gane? Mutum nawa yake da asset na billions, amma yanzu in ka tambaye shi bai da dubu, bai da miliyan 100 cash. To don haka dai shi abin nan salasati ayyamin na azumi, kwana 3 na azumi alternative ne, baka juyawa ka je wajen azumi sai idan baka iya yin ɗaya daga wa'annan. To jama'a mun ji wannan, duk wanda ya alwashi shine yayi kafara rantsuwa. Mun faɗi abin da yadda ake kafara rantsuwa. Ruwayat Tirmidhi yake cewa idan ma bai ambace abin da zai yi ba, kawai ya ce yayi alwashi, to a taƙaice ko ya faɗa ko bai faɗa ba kafara rantsuwa zai yi. Ruwaya Abu Dawud wadda ba ruwaya ce ta Uqbah ibn Amir ba, amma Abu Dawud ya rawaito ta daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas, yake cewa man nazara nazaran lam yusamma, wanda yayi alwashin wani abu bai ambaci alwashin ba, ya ce kawai Allah nawa Allah alwashi, bai faɗi ko me ba, to kafarar da zai yi shine kafarar rantsuwa. Wa man nazara nazaran fi ma'asiya, duk wanda yayi alwashi na saɓon Allah, har wa yau fa kaffaratu kaffaratu yamin, kada shi saba ma Allah sai je kafara rantsuwa. Wa man nazara nazaran la yutiquhu, wanda yayi alwashi bai iya yin wannan, wanda ya ce in Allah ya sa ya auri wance zai yi azumi 1000, to kun ga mafita Allah ya kawo mishi, me zai yi? Fa kaffaratu kaffaratu yamin, sai kafara rantsuwa. Wa isnaduhu sahih, isnadin wannan hadisi wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito daga Abdullah ibn Abbas, ya ce isnadin shi ingantacce ne, dukkan ruwat din ana karɓa hadisin su, sai dai shi wannan hadisi illa anna al-huffaza rajjahu wa qafuhu. Malamai zakakurai na hadisi huffaz irin su Al-Hafiz Ibn Hajar, irin su Daraqutni, irin su Ibn Kathir, su irin su Imam Zahabi, dukkan su sun tafi akan cewa wannan hadisi magana ce ta Abdullah ibn Abbas. Amma kun ga ko da mauqufi ne, ai mun ga ruwaya wadda can ta gaba ta Imam Muslim wadda direct da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To walil Bukhari, shi kuma Imam al-Bukhari ya rawaito min hadisi Aisha, daga hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha. Kun ga Imam Muslim ya rawaito daga Uqbah ibn Amir da shi da Imam Tirmidhi. Imam Abu Dawud ya rawaito daga Ibn Abbas. To Imam al-Bukhari shi kuma isnadin shi ta gefen Sayyidatina Aisha ne. Yake cewa wa man nazara, duk wanda yayi bakance na an yi asi Allah, ya saba ma Allah, to fala ya'sihi, kada ya saba ma Allah. Don haka kamar wasiya ce, mutum yayi wasiya da abin da yake haramun, ya sani wasiyan nan is null and void, ba ta yi ba, ba valid bace. Wali Muslim, Imam Muslim yana da wata ruwaya kuma, amma ba daga Uqbah ibn Amir ba, min hadisi Imran, daga hadisin Imran ibn Husayn, yake cewa la wafa'a li nazarin fi ma'asiya, ba a cika alwashin da aka yi na sabon Allah. Jama'a duka mun ji wannan, in ka dunkule wannan hadisan duka gaba ɗansu abin da suke nufi cewa sawa'an in ka yi alwashi, sawa'an ka ambaci alwashin nan ko baka ambata ba, za ka yi kafara. Wanda ya yi alwashi na saɓon Allah ba zai cika ba. Wanda ya yi alwashi ya fi ƙarfin shi, abin da ya saka ba zai iya shi ba, zai yi kafara. Wanda ya alwashi zai saba ma Allah ba zai yi ba, zai yi kafara. Wannan duka dai shine mujmal nutshell na wa'annan hadisan gaba ɗaya. Haka kai kan ko alwashi wanda yake za ka yi ne domin kawa Allah ibada, ba a ma son ka yi. To ina ga ma alwashin da ya zama na saba ma Allah ne. Alwashi ma ka ce in Allah ya baka ɗa za ka yi azumi 30, ba a son ka yi. Don babu la yanalu Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Bai amfanin Allah da komi.
Kada ka ɗauka in ka alwashin zai sa Allah shi maka. Qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. In dai haka na son kawai Allah bauta, lallai biyayya ga Allah yana ɗaukaka ka, yana sa biyan buƙata, amma kada ya kasance alwashi wanda kake ganin shine zai zama sharadi wanda Allah zai biya maka buƙatocinka. Don haka a taƙaice dai jama'a, mun ji duka waɗannan kala-kala na alwashi ɗin ba a so su ba, makaruhi ne, bilhasil ma na haramun, na aikata sabo shi kan wannan haramun ne. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Uqba ibn Amir, wa an Uqba bin Amir. Kun ga kowancen hadisin ɗaya daga cikin wannan hadisan na farko ma Uqba bin Amir ya rawaito shi, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, qala nazarat ukhti an tamshiya ila baitillahi hafiya fa amaratni an astaftiya laha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fastaftaituhu فقال النبي صلى الله عليه وسلم لتمشي ولتركب. متفق عليه واللفظ لمسلم ولأحمد والأربعة. فقال إن الله تعالى لا يصنع بشقاق أختك شيئا مرها فلتختمر ولتركب ولتصم 3 أيام. Muna jin wannan? Uqba bin Amir, Allah ya kara mashi yarda, ko wannan riwaya ce ta Imam Muslim, yake cewa ƴan uwar shi, yayar shi ko ƙanwar shi kenan, ta yi alwashi, ta yi bakance cewa za ta je abin nan, za ta je Baitullahi haram daga Madina. Kun ga wajen kilomita 500 ne ko 600? Ai kamalan 600 ne ko 400 daga Makka zuwa Madina, daga Madina zuwa Makka. Kuma za ta tafi hafiyatin, ba da takalmi ba, ƙasa. Kun gani, za ta je Makka, Baitullahi haram, za ta je babu takalmi. To kun ga mutum dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'ti bi khair, bai zuwa da alheri, dan sai ka kasa. Don haka ta gano ta yi kuna bakin wake, ta yi ɓaran-ɓarama. Fa amaratni, sai ta umarce ni an astaftiya laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in neman mata fatawa ja Annabi sallallahu alaihi wasallam, in je in tambayi Annabi ya za a yi. Wannan shi mutum yana da kyau mutum kafin ya zama abin nan ya ɗauke shi, emotion ya ɗauke shi ko wani abu, ya je yana son biyan buƙata, ya je ya ɗauki alwashin abin da bai iya. Yanzu ƴan uwa Uqba ibn Amir ta aiko shi wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tambayan mata fatawa ya za a yi yanzu, saboda ta gano dai abin nan akwai wahala, ko da zai yi akwai wahala. Fastaftaituhu, sai nin nemi fatawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce litamshi, ka gaya mata lalle ta je, sai dai wal tarkab, ta hau abin hawa. Na haka ta hawa raƙumi ko jaki ko doki, kai ka je kada ta tafi ƙasa. Kun gane ko jama'a ko? Wannan shine hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi, sai dai lafazin Imam Muslim ne ba na Bukhari ba. To akwai wata ruwaya wadda Imam Ahmad ya ruwaito da kuma Abu Dawud da Nasa'i da Tirmizi da Ibn Majah, sune al-arba'a. Wannan hadisi sananne ne. Na farko daga Bukhari da Muslim sun rawaito, sun ittifaki. Sannan ga waɗannan guda huɗu ƙari da Imam Ahmad duk sun rawaito wannan riwaya. Nafsul dai hadisi, fa qala, Annabi ya ce mata inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, la yasna'u bi shiqaqi ukhtik, Allah bai amfana da wahala ta uwarka ta wahala. Me Allah zai amfana? Kun gane ko jama'a? Kamar mutum ya alwashi ko alƙawari, wai cikin wanda suka alƙawarin abin nan cewa da suka zo suka tambayi, aka gaya musu cewa irin ibadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin dare, suka ce muke anan. To daga nan wani ya ɗauki alwashin daga yau bai ma zai riƙa azumi, bai ma shiga inuwa, zai riƙa cikin rana ya azumi kuma ya komo cikin rana ya zauna. Wani alƙawarin zai kama ƙiyamun laili.
Bai ma kusanta iyalin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya alƙawarin bai aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji labari ya kira su, ya ce ku tsaya in gaya muku. Wallahi ku sani in tsoron Allah ne na fi ku jin tsoron Allah. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ba don alfahari ba, don su gane kamun hannun ludayin maganat. Ku sani na fi ku jin tsoron Allah. Amma ina aure, ina kusanta matana. Ina azumi wani lokaci in aji. Ina yin qiyamul laili kuma ina bacci. Duk wanda ya ƙi sunnata bai tare da ni. Don haka ni wannan ita ce sunnata, in yi aure, in yi qiyamul laili, qumil laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Don haka wa man ragiba an sunnati, in kana so kai wannan. Ga wani ya zo ya ce ma Annabi gaba ɗaya duk rayuwar shi zai riƙa azumi. Annabi ya ce la siyama liman samu dahar. Allah bai karɓi azumi wanda mutum yayi gaba ɗaya the whole year round azumi yake. In ma kana son ka yi, kana da ƙarfi, sai dai kai azumin siyamu Dawuda, yayi yau gobe ya aje, jibi ya ɗauka, gata ya aje. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Uqba ibn Amir, Allah bai wani wadatuwa, bai da alaka, bai son shi wahal da ba wani amfani da Allah zai yi da dan uwarka ta wahala ta je daga Madina zuwa Makka, ta je babu takalmi, ta je ƙasa. La yanala Allah luhumuha wala dima'uha, ko ga layya haka Allah ya faɗa da hadaya, ko ba haka ba? Don haka ka je ka gaya mata, tunda ta alwashin zuwa hajji abin nan Baitullahi haram, to ta je, amma ta hau abin hawa. Ka gaya ma uwarka haka. Faltakhtamir, ta sanya takalmi, shine faltakhtamir ne, ta sanya takalmi daga khimar ne. Dama al-khimar as-sitr, don haka ta sitirce kafafunta, sawa'an takalmi za ta sa ko khuffi za ta sa, shine faltakhtamir. Kun ga cikin hikima Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wal talbas na alai annalain ba, saboda in tace, in ya ce haka, kaga kila in tana da khuffi ba za a iya fahimta Annabi yana nufin ta sa abin nan ba, amma sai Annabi ya ce ta suturci kafafunta, ma'ana in takalmi za ta sa, in khuffi za ta sa, ta san dai ta samu kafafunta wani abu. Sannan wal tarkab, ta hau abin hawa. Wannan da bata da tace za ta tafi ba takalmi, to sai ta yi mashi kaffara, wal tasum thalathati ayyamin, ta yi azumin kwana 3. Jama'a, ba mun me muka ce kafara can ba sai in shi wannan alternative ne, sai in baka da wannan ko sannan za ka juya wajen azumi. To yanzu ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam dare da ya ce mata ta yi azumi, bai ce ta ciyar da miskini 10 ba, in ba ta da ta ce a abin nan ta tufatar da su, in ba ta da ta yanta bawa. Sai Annabi kawai ya gaya mata ma alternative, bai ma gaya mata wancan ba. Me yasa haka jama'a? Barista, me yasa haka? Correct. Ma barista ce yana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yanayinta, don haka babu ma bata lokaci, kawai ta yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san Uqbah ibn Amir, ya san ƴar uwarta, ƴar uwar shi. Don haka kafin ma a je, tunda kun ga dan aike ne, inda yanzu tana gaban shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya mata tambayoyi, je ki yi kaza, in ta ce ba ta ce kaza. To kun ga yanzu it's a long process, a gaya ma Uqba a ce ta je ta yi kaza, a ya koma dawowa ba ta yi, ba ta yi, ta je ta yi kaza. Kawai Annabi ya yanke, yayi shortcut, ya ce mata ta je ta yi azumi. Amma kun ga wancan wanda ya sadu da iyalin shi a lokacin azumi, Annabi sai da ya gaya mashi wa'annan guda uku. Haka ne? Haka ne? To don haka malamai suka ce yana yiwa Annabi ya riga ya san halitta, ba ta da abin nan kuɗi, ba ta iya, don haka kawai ce ta je ta yi wa'annan azumi guda uku. Wannan kenan. Ina muna ya ƙara ƙarawa ko? Ta. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala istafta Sa'd ibn Ubadata رسول الله صلى الله عليه وسلم في نذر كان على أمه توفيت قبل أن تقتديه، فقال: اقضه عنها. متفق عليه. Wannan hadisi shi kuma daga Abdullahi ibn Abbas, wanda Imam al-Bukhari da Imam Muslim duka sun fitar da shi. Imam al-Bukhari lamba ta 2761, Imam Muslim lamba ta 1638, kuma sun ittifaki ga fitar da wannan wajen malamansu. Hadisi ne muttafaqun alai. Haka hadisi ne gangariya ingantacce, abin da ya rage kawai aiki da shi. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa a wannan Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad bin Ubada, ɗaya daga cikin manyan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi Annabi fatawa game da alwashin da mahaifiyar shi ta yi. Mahaifiyar shi ta yi alwashi, ta yi bakance, bata cika ba bakancen da ta yi, sai Allah ya karɓi ranta. Wato har ta mutu bata samu ta cika wannan alwashin ba. Ya za a yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, ka biya mata, ka yi mata wannan alwashin da ta yi. Allahu akbar. Malamai suka ce an gano wannan bakancen da ta yi niyyar za ta yi. Yake malamai sun yi magana da dama akan shin wannan bakancen da ita mahaifiyar Sa'ad ibn Abi abin nan Sa'ad ibn Ubada ta yi meye ne? Wasu sun tafi akan cewa azumi ne, wasu sun tafi akan cewa a'a, ‘yantawa ne, wasu sun tafi akan cewa sadaka ce ta yi alƙawalin za ta yi dai sadaka generally. To wannan sai dai ya nuna mana na farko, idan mutum ya yi alwashi bai samu cika ba, kamar da za mu gani a hadisi can, duk wanda ya alƙawalin zai yi azumi, kamar da wace uwar ta yi alƙawalin za ta yi azumi ba ta abin ya ce ka yi mata. Wani hadisi cewa waliyin mutum ya yi mashi. Waliyin ka shine fi cincinta gare ka, wanda yake da alaka da kai, algunmi bilgun, ko ba haka ba? Kamar da yan mutu zai ci gadon ka, kai ma idan wani ciko ya biyo gyarce, shi ma ya kamata ya ɗauki wannan hasara. Kun gane ko jama'a? Amma wanda bai cin gadon ka ba zai biya maka azumi ba. Su dai waliyanka waɗanda in yau kan mutu su ne asibai, su ne za su amfana da dukiyarka. Don haka kai ma abin da ka bari left over da ka bari da abin nan, kai ma yanzu su za su abin nan, kamar da diya da me su za su biya. To don haka yanzu Sa'ad ibn Ubada shi ya fi kowa cincinta da uwar shi, dan zai kwashe dukiyarta gaba ɗai asibci. Idan ma kowa ya gama kwasa dukiya, abin da ya saura shi zai kwashe. Ba shi wa zaman shi ɗa namiji wanda ya fi ma mahaifin mahaifiyar shi hakki akan gado, ko ba haka ba? Ma haka shi ya biya mata wannan alwashin da ta yi. Har wa yau wannan shi zai kawo mu magana ta cewa ashe idan aka wa mutum aiki na alkhairi domin shi, yana bin shi. Wanda suke kawo hujja wa laysa lil insani illa ma sa'a, Ibn Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim Jawziyya sun yi magana akan abin da Allah yake nufi nan. Ba wai amfani ba ne, a'a, abin da kai shine ladaka zai kai, amma Allah bai ce amfanin wani abu da aka yi maka ba ba zai kai gare ka ba. Da yanzu gashi amfanin azumin Sa'ad ibn Ubada zai kai ga mahaifiyar shi, ko ba haka ba? To ko kuma waliyin mutum ko ba ɗan shi ba. Don haka mazhabul jumhur shine idan aka yi maka sadaqatul jariya, lada za ta kai gare ka. Wannan na ta samun issues wajen idan muka zo rabon gado muka ba da report, cikin professional advice da muke badawa shine cewa muna ba da shawara na a yi mashi sadaqatul jariya. Zai ga wani malami daga cikin family din ya zo ya ce a'a, shi a dole Mazhabin Malikiya zai bi. To ko ai Malikiya ba duka suka tafi akan wannan ba, na cewa sadaqatul jariya ba ta gare ka. Mun gane ko jama'a? Don haka ra'ayi na jumhur shine lallai idan aka yi maka wani aiki na alkhairi, lada za ta kai gare ka. In aka yi maka addu'a, ita ma ibada ce, za ta kai gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowa dan uwanku addu'a, Allah ya tabbatar da shi. Kun gani? To don haka jama'a, wannan yana cikin hujjoji na malamai da suke cewa lalle aiki na alkhairi idan aka yi maka, ladar tana kai gare ka. Ba taƙaice dai, ga mahallin shahid na wannan babi na bakance shine idan mutum ya mutu bai cika alwashi ba, da ko na azumi ko na zuwa hajji ko na cewa zai gina abu, zai yana da niyya, to yayi alwashi, to a cika mashi. Wannan shine yana cikin respect da za a washi mamaci. Wannan kenan insha Allah. Ina ganin sai mu dakata a nan. Fatar abin da ni faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.